Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A ɗakin Hajiya Iya kuwa, ko da yake shiga tarawaye su Baffa na magana. Baffa na zayyane ma Hajiya Iya yayin da suka yi da Mamma. Gaishe su yayi, duk suka amsa masa da kulawa. Yayin kura da nufin fitowa ya ba su waje, Hajiya Iya ta dakatar da shi. Ranta a ɓace da jin abin da Mamma ta zo ta yi. Koma ya zauna kan shi a ƙasa don ya ƙi yarda ya kalli kowannensu. Baya son su ga damuwar da ke kwance a cikin idanuwansa. Cikin kaushin murya Hajiya Iya ta ce, "Ina maka murna da samun yarinyar ƙwarai kamar Zinnira Madubu. Ita ma kuma ina taya ta murna da samun ka matsayin miji. Duk da har yanzu zuciyata ta kasa hasaso ko tunaninta yanda kuka samar da Abdulmutallab. Amma a dalilin wani bayani da Khalifa ya mun ya sa ni shiga wasu wasi. Zuciyata kuma ta ƙara shiga ruɗani da bayanin mahaifinka akan abin da ya faru da aka sanar maka yaron jininka ne. Sai dai hakan da kai ba shi ke nuna zan yarda da kai 100% ba Madubu. Har sai na san gaskiya al'amarin nan. Amma zan ci gaba da roƙon Allah ya bayyana min gaskiya kafin na bar duniya. A da na yi tunanin barin tarewar Zinira ta kammala karatunta na sakandare. Yanzu kuma na canza shawara saboda dalilai masu yawa. Ciki kuwa har da gadarar da mahaifiyarka ke son nuna mana a kanka da 'yar uwarka. Tunda dai ita na fahimci bata san kawaici ba. Ka je daga yau ka fara gyaran gidanka, ka kuma shirya haɗa ma Inno lefe, dan nan da kwanaki 10 za ta tare." Ba yake kawai ba, ta Baffa da Momi sai da suka ɗago suka kalla Hajiya Iya. Cikin ɗan rawar baki Baffa ya ce, "Amma ina karatun ta fa?" Ta yi a gidansa, ta ba ma Baffa amsa kai tsaye, babu alamar wasa ko sassauci a saman fuskarta. Ɗan ajiyar zuciya Baffa ya sauke, duk da shi ma ba wai yana nufin wani dogon zango Zinnira za ta kai ba. Dama dai tunanin shi bai wuce ta gama zana jarabawarta ta SSCE da za su fara kwanan nan ba. Amma kuma tunda Hajiya Iya ta yanke hukunci, hakan ya masa ko dan ya sake tabbatar ma Hindatu shine boss. Mummy ce ta ɗan murmushi tana kallon Hajiya Iyan, cikin kwantar da murya ta ce, "Innar mu, ba kya ganin an yi gaggawa? Mu ba shi damar shiryawa a tsanake, sai a haɗa da nasu Ni'ima, tunda wata 2 ne kawai ya rage." "Na riga na gama yanke hukunci Bilkisu, ba kuma zan canja ba saboda shi ne daidai. An jima kaɗan za a kai ni gidan Hauwa'u ita ma." Dole Baffa da Momi suka amsa da to. Yake kuwa uffan bai ce mata ba, don shi yanzu hankalin shi ba a kansu yake ba. Tunanin wata magana Khalifa ya sanar ma da Hajiya Iyan yake yi. Ganin yadda ya din ne ya sa Hajiya Iya kallon sa a kufula, saboda an maka magana abin da ka bata shi yasa kai min shiru ko Abdulmutallab? Yanda ta faɗi real name ɗin shi ya tabbatar masa da har zuciyarta ne. Dan haka ya ɗago ya kalle ta, wani ɗan murmushi ya sakar mata yana miƙewa. "In dai ni ne kamar baki ɓata ranki, dama baki ɓata ranki ba. Duk yanda kike so haka za a yi." Daga haka ya nufi ƙofar fita abin shi. Su duka da kallo suka bi shi. Hajiya Iya da ke masa kallon harara ta ce, "Munafiki, ka ma fito ka faɗa wa kowa abin da kake ɓoyewa." Babu shiri dariya ta sabuce ma Babba da Momi. Dan yanda Granny ta yi magana dole ne ta baka dariya. Ita ko ta yi kicin kicin da fuska kamar ba ita ce take faɗan ba. Ko da yake ya fita bai ko kalli kowa a falon ba ya fice. Gadin ya nufa kai tsaye, yana shiga ya ciro wayarsa aljihu ya danna ma Khalifa kira. Cikin sa'a kuwa ta shiga, ringing ɗaya na biyu Khalifa ya ɗaga, dan ya ga sanda yayan nasu ya fita daga falon kamar a fusace. "Ka same ni a garden," abin da kawai ya faɗa ya katse wayan. Miƙewa Khalifa ya da sauri ya fice shi ma, sauran yaran na bin shi da kallo. Tun kafin ya ƙaraso cikin garden ɗin ya hango AK da ke ta Safa da Marwa. Hannayen shi duka biyu goye a bayansa. Sai da ya iso dab da shi sannan ya yi sallama. Juyawa yake ya zuba mishi birkitattun idanuwansa da suka gama tsorata Khalifan a take. Duk yanda ya so daurewa sai ya kasa, dole ya sanar da kanshi. Ƙasa cikin harɗewa harshe ya ce, "Yayan mu gani. Na ganka ai," yake ya faɗa yana nufar kujera ya zauna. Fahimtar da Khalifa ya yi yau a yaya yake ba a basi ba, sai ya nufe shi ma ya zauna kusa da shi cikin rauni. "Ya mu, wani abu ne ya faru ne?" "Zai dai faru Khalifa.
Ƙara daurewa Khalifa ya dan shi dai tunaninsa ko yayansu baya son auren Zindira ne. Duk da yana jin zafin rasa ta, ba zai so yayansu rabuwa da ita ba, dan sun dace. Duk da yana da mata, ya fi so Zindira ta kasance da shi. Cikin nuna damuwar shi a bayyane ce, "Yayan mu, dan Allah me ya faru? Wallahi ni ka tsorata ni." Kamar yake ba zai kula shi ba, sai kuma ya gyara zaman shi yana duban Khalifa ɗin da kyau. Da zafin iska ya furza, idanuwansa na sake rinewa. Kai tsaye ce, "Wace magana kuka yi da Girani?" "Girani kuma ni?" Khalifa ya faɗa cikin jinjinawa da son tunanowa. Shiru yake bai ce komai ba, hakan ya ba mu Khalifa damar shiga kundin tunani na tsawon mintuna, sai kuma ya dubi yake yana ɗan jinjina kansa. A sani na je gaskiya ban yi wata magana da ita ba, in dai ba akan maganar. Sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasawa. Da idanu yake yi mai alamar ya ci gaba. Dole Khalifa ya ɗan haɗiye yawu yana mai da kansa ƙasa. Maganar da suka tattauna da Hajiya Iya akan hanyoyin samuwar ciki ya sanar masa. Har ya kai aya yake bai ce komai ba, don tun a fara bayanin ya raba hankalin shi biyu. Ɗaya ga Khalifa, ɗaya ga nazari da fashin bakin dukkan kalma ɗaya da ke fita a zancen Khalifa ɗin. "Amma kai me yasa kai wannan hasashen?" Yake ya tambayar yana duban Khalifa cikin ido. "Ba hasashe ne bayan mu, kawai dai yanda ita Girani ta magana hanyoyin iya samuwar ciki ne, sai ta dalili ɗaya sa ne mata fashin baki a kai, cewar yanzu akwai wasu hanyoyi da suka bullo a likitance. Ni wallahi ban ma ɗauka za ta riƙe maganar serious ba sam." Karan farko yake saki wani lallausan murmushi da ɗora hannunsa akan kafaɗar Khalifa. Ya ɗan bubbuga tare da miƙewa. Daga haka bai ce komai ba, ya nufi barin garden ɗin ya bar Khalifa yana bin shi da kallo. Sai da ya ɓace maganinsa sannan ya sauke numfashi shi ma da ɗora hannunsa akan kumatu ya tagumi. A fili ya furta, "Anya kuwa ni ma ban cancanci yin nazari akan wannan batun ba? Gashi dai na faɗa ma Girani ne kawai ba da wani dalili ba. Amma yanda yayan mu ya serious a maganar da yanda ya dage akan shi bai aikata komai akan samuwar Abdulmutallab ba, kamar akwai ruɗani." "Tabbas akwai ruɗani," Khalifa ya sake faɗa yana miƙewa zaram tamkar wanda aka tsikara. Domin shi kam dai akwai abin da dama ya tsaya mishi a rai game da cikin da aka ce Anti Fara na da shi ranan nan. Shi likita ne, likitan ma da yake karatu akan matsalolin mata. Amma san bai ga wani alamomin ciki tattare da Anti Fara ɗin ba. Anya kuwa yayanmu da Anti Fara babu wani abu da suke a yanzu wanda kuma yake ƙoƙarin bayyana kansa da kansa? Ko da aka zo yin breakfast yau ga baki ɗaya aka haɗu har su Momi domin nuna murnar dawowar Hajiya Iya. Aiko ta ji matuƙar daɗi don bakinta ya ƙi rufuwa. Little na jikinta tana bashi da kanta, ita Zinira ma har mamakin yadda ya saki jiki da kowa take yi. Gashi yanzu ta fahimci da yana neman zama dan gidan. Har ranta tana jin daɗin yadda kowa bai taɓa gano alaƙar ta da Little ɗin ba. Amma idan ta tuna ran da za su iya sanin abin, sai abin ya dame ta ya saka ta a fargaba. Tunda ta zauna ba ta yarda ta kalli inda yake ba. Dan ta samu ta ɗan makale ne jikin Anti Safiya. Ba sosai ake iya ganin ta ba kamar kowa. Gara ma Huzaifa da ya zo zai zauna sai da ya tsokane ta. Murmushi kawai ta idan ita sam ba iya irin wannan wasan ta ba saboda muskilancinta. Shi ma dai ya fahimci muskila ce, hakan ya sa shi faɗin, "Like husband like wife." Murmushi su babba suka yi, yaran kuwa kowa ya kasa da kai yana gumtse dariya. Ita dai Zinnira ba sanin inda ya dosa ta ba. Yake kuwa ya kamar ma bai ji mai Huzaifa ya faɗa ba. Ya mai da hankali ga cin abincin shi kawai don Hajiya Iya ta riga ta yi musu sabo. Idan suka zauna a gaban abinci, shi kaɗai suke ba mu dukkan nutsuwar su har sai sun kammala. Shi ne farkon tashi kamar an tsikari Little, shi ma ya miƙe daga cikin Hajiya Iya. Yana faɗin, "Abba na zan je." Yanda ya zaram ɗin ya miƙe da maganar tasa da ta fita ɗan ya saka kowa yin dariya banda Zinira da ranta take cewa, "Ka ji min yaro da shegen dafa, wai abbana." Yake kam dawowa ya da baya sa hannu ya ɗauke shi yana murmushi. Ba komai ke sa Little na ƙara manne mishi ba sai yawon da yake fita da shi. Shi ko yaro dama akwai son yawo, shi yasa duk inda suka ga maza ko da ba su da wayo suke makale musu. Balle Little da ke da wayo, masha Allah. "Sweetheart, kai ma fa ka iya yawo na lura," yake ya faɗa lokacin da suke nufar ɗakin shi da Little. Mommy da ke bin su da kallo ita da Baffa ta ce, "Ƙuruciyar Little tamkar Adnan, har wayan tsiyar ya kwaso bai rage ba." Wani irin bugawa ƙirjin Zinira ya atake har ta kai ta ɗago ta kalli Mommy.
Ba tare da ta sani ba. Haɗa ido suka yi da Hajiya Iya da ke kallon ta cike da nazari. Ta yi saurin mai da kanta a ƙasa. Har ga Allah maganar ta da ke tashi yasa duk abincin ma ya fita a ranta. Ganin yadda take ta faman juya cokali a cikin abincin, Hajiya Iya ta ce, "Inno, kin ƙoshi ko?" Da sauri ta ɗago kanta jin ta samu mafita. Kafin ma Hajiya Iya ta sake cewa wani abin, ta miƙe da sauri. Sauran da duk ba su san me ke faruwa ba, ba su fahimci komai ba, da wannan damar Zinira ta samu ta sulale daga wajen, ta koma ɗaki. Ta yi zurfi a tunani sosai Hajiya Iya ta shigo. Har ta zauna Zinnira ba ta san da zuwanta ba. Sai da ta gama mata kallon nazari tsaf sannan ta taɓa ta. Numfashi Zinnira ta ka a zabure, sai dai ganin Hajiya Iya ya saka ta sauke ajiyar zuciya da ɗan kakaro murmushi. "Granny, ashe kin shigo. Bari na ɗauko miki maganin ki ki sha," ta magana tana ƙoƙarin tashi. Kamo hannunta Granny ta yi ta maida ta ta zaunar. Hakan ya sa Zinnira ɗan kallonta, amma gani ita ma kallonta Granny ke yi, sai ta maida kanta ƙasa dan kallon ya bambanta da wanda take mata. "Kamannin Abdulmuɗallab da Madubo na ruɗa ki ko? Mu ma haka suke ruɗa mu a koda yaushe. Sai dai na san jini ne kawai sa Hauwa haifo mai kama da Madubo." Dan murmushin yaƙe kawai Zinnira ta yi kanta a ƙasa har yanzu. Hajiya Iya ta ci gaba da magana ba tare da ta damu da yanayin Zinnira ɗin ba. "Ki shirya, zuwa anjima da yamma Hajiya Zulai za ta zo. Ku wuce Katsina, akwai wani aike da za ku kai min. Amma ke da ita kawai za ku je." Saurin ɗagowa Zinnira ta yi ta kalli Hajiya Iyan a karo na farko, don ita fa ta ma kanta alkawarin ba za ta ƙara ta a kafar ta Katsina ba saboda tsoron kar su Hajiya su ganta. Duk da a yanzu ta fi ƙarfin a ƙara kai ta inda aka kai ta, kuma ta san ba gidan yankan kai ba ne kamar yadda ƙuruciya ta saka ta a kiran wajen a baya. Cike da basarwa Hajiya Iya ta ɗan yi dariya. "Oh, wai ko kin taɓa zuwa Katsina ne, Inno?" Murya na ne Zinnira ta ce, "Sau ɗaya, Granny." "Kai, duk da kasancewarki ba Katsiniya? A to kamar ki fa kar ma ki faɗa a gaban su Jamal su yi miki dariya. Dan dariya za su yi miki." ‘Yar dariya ce saboda yanda Hajiya Iya ta magana cike da raha ba tare da tunanin komai ba ta ce, "Granny, ai shi ma aikin inna ta sa wata mata ta je da ni. Na yi, ba ma yawo na je garin ba." "Aiki kuma, kina nufin aikatau kenan?" A take damuwa ta bayyana akan fuskar Zinnira, ƙwalla suka ciko mata idanuwa. Murya a raunana ta ce, "I, aikatau, Granny, ni ban san me yasa inna ba ta so na ba. Daga fa wata ƙawarta ta zo ta bata labarin kuɗin da ake samu, shikenan ta sa na bita, ko baba bai sani ba. Amma tsabar sharri da na dawo sai ta ce wai yawon banza na je, wallahi kuma ba yawo na je ba." "To ke me yasa baki faɗa wa babanki gaskiyar abin da ya faru ba?" "Haka kawai na ji ina jin tsoro, Granny. Kuma na yi niyyar faɗa masa sai na kasa, don babu tsoron inna yake ji saboda masifar ta wallahi. Ba ma shi kaɗai ba, 'yan garinmu da yawa tsoronta suke ji don jarababbiya ce sosai." "Kai, wannan mata Allah ya wadaran halinta. Ina daɗi a ce miji yana tsoron ka. To amma ke me ya faru har ta sa aka tafi da ke aikatau babu wanda ya sani, har ma ta samu damar yi miki sharri na kin je yawo?" Hannu Zinnira ta sa ta share hawayenta da ke sakowa saboda tuna yanda ta bar dan yawon can lokacin. Babu wani tunanin wayan manya Hajiya Iya ke mata, ta fara zayyana mata yanda abin ya kasance. Hajiya Lanti ƙawar inna ce sosai. Dan tunda na fara wayo na san su a tare. Dan Hajiya Lanti dillaliya ce a garinmu, tana kuma sai da abubuwa iri-iri. Daga baya kuma ta koma ɗaukar yara tana kaiwa aikatau a birni. Hajiya Lanti ba so na take ba ita ma, shi yasa bana murna da zuwanta gidanmu. Dan duk randa ta zo da wahala kaga har ta tafi inna bata riƙe ni ba saboda tsabar iya haɗa gulmarta. A wata rana Asabar na dawo daga tallan gyaɗa da riɗi a gajiye, na iske su zaune a tsakar gidanmu suna magana. Dan ban san ko ta mecece ba. Ni dai na gaida su na ba mai na kuɗin tallan na shige ɗaki, dan ta ce kar na sake zama a tsakar gida idan ta yi baki. Ban jima da shiga ba ta kwala min kira. Ko da na fito sai da suka gama min kallo na wani lokaci ne na ji Hajiya Lanti na cewa, "Ai wannan ma ita ce daidai a yanzu, dan za a jima ana samu tattare da ita." Ban san ina zancen nasu ya dosa ba, ni dai inna ta ce min na je na canja kaya na wuce can bakin ɗorawa kan hanya na jira Hajiya Lanti za mu je unguwa. Ban musa mata ba, na je na canja kayana na fito, sai ta sake kora da cewar na je na saka kayan sallata.
Zuwa ne na sake canjo kayan na fito a gaban su na tafi inda ta ce na je na jira Hajiya Lanti ɗin. Na jima a bakin ɗorawa zaune sannan Hajiya Lanti ta zo ita da wasu yara da ban san su ba. Ba tare da ita ma ta min bayani ba ta bani hijabi da niqab wai na saka. Ni dai ban musa mata ba na saka. Bayan na saka ne ta kira masu mashin su uku suka ɗauke mu zuwa Gozarki. A Gozarki muka kwana dan baraice ya rufa lokacin. Washe gari tun da farar safiya muka tafi inda ake hawa mota, muka shiga motar Katsina da na ji ana faɗa a wajen. Na sha mamaki amma a raina ina ɗauki zan je Katsina da nake ji a labari. Ko da muka isa Katsina an sauke mu a wani waje mai tarin jama'a. Mu dai muka shiga mota kamar yadda ta ce mana. Daga nan aka ɗebe mu a Nafef zuwa wani waje da na ji Hajiya Lanti tana kira da suna unguwar Yari. Kamar yadda yan uwan tafiya ta ba sa gane komai a wannan tafiya, ni ma dai ba ganewan nake ba. Sai dai ina lura da komai da ake yi, kamar sunayen waje-waje da sauka da inda muke tafiya. Mun isa unguwar Yari da ta ce a kai mu, inda aka sauke mu a wani gida mai kyau da kuma girma. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.